Abba ka cika gwarzo, komai ake buƙata kayi, kana ta aiki gwamna, wasu ko suna ta ihun banza. Ba da wannan akwai kuma waƙar da ba wai Najeriya ba, ta shiga duniya, duk inda ka san ana jin harshe na Hausa, to ita ma tana daga cikin waƙoƙin da ka ji su ka san ni ne. Maza maganin maza cani, dare bai wa 'yan maza tsoro. An gaishe ka garkuwan Nijar, ita mulkin ka baba mun gamsu. So kaga waɗannan suna daga cikin waƙoƙin da yau ko yaro ka ce ma za ka ji ya ce kusan waƙa ne. Yau in na waye gari na tuna a irin yadda nake a baya, yau Allah ya kai ni matakin da a ƙasan nan, ba wai a jihar kai amma Afirka, ina daga cikin waɗanda ake nunawa. Wannan abin yana daga cikin abin da nake kallo wanda ba na tunanin zan iya mantawa da shi, duk da na san cewa yau mu ne, gobe ba mu ne ba. Sunana Muhammad Buhari, wanda aka fi sani da suna Ƙosan Waƙa. Ni mutumin jihar Katsina ne, haifaffen jihar Katsina, kuma ɗan local government ta Kurfi. Alhamdulillahi, sirrin ɗaukaka ina iya ce maka kamar haƙuri da jajircewa wajen ganin an sa jiki akan abin da aka sa a gaba. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka bani dama na samu nasara, na kai matakin da ake kallo na a yanzu. To gaskiya alhamdulillah na samu nasarori bila adadin, dan sai dai in ɗan tsakuro, saboda ni a harkar waƙa a rayuwa dai ta yanzu, to na farko dai tun daga abun da zaka iya cewa ya shafi na hawa, na mallaki motoci, ina da gidaje, ina da kaddarori, ina da abubuwan da ba sai na fito na bayyana su ba, kuma duk suna daga cikin nasarorin da na samu akan harkar waƙa. Na shiga ƙasashe, ba wai ƙasa guda ba, na je wurare da yawa wanda a halin yanzu ma ɗin ba a fasa ba, ana cikin yin su. Wannan suna daga cikin nasarorin da muke kallon cewa mun samu. Gaskiya waƙoƙin da na yi wanda da an ji za a san ni ne, ai sai dai a tsakuro, don waƙoƙin waɗanda da ka ji su ka san ni ne ba su ma ƙirguwa. So amma dai akwai waɗanda suka yi fice, wanda tun daga fannin 'yan kasuwa, masarautu ne, kai har 'yan siyasa, waƙar da ko in ce waƙoƙin da sun ji sun san wannan wane ne. Misali sai mu ɗauka da akwai waƙa ta Abba Ka Cika Gwarzo. Waƙa ce wacce ta yi tasiri kuma ta shiga duniya, wanda ina iya ce maka hatta yara ƙanana sun santa kuma sun iya ta. So waƙa da zaka ji ana ma take da Abba ka cika gwarzo, komai ake buƙata kayi, kana ta aiki gwamna, wasu ko suna ta ihun banza. Ba da wannan akwai kuma waƙar da ba wai Najeriya ba, ta shiga duniya, duk inda ka san ana jin harshe na Hausa, to ita ma tana daga cikin waƙoƙin da ka ji su ka san ni ne. Akwai waƙa wacce na yi a kan abin da ya shafi zamantakewa ta zaman lafiya tsakanin Nijar da Najeriya, wacce aka ɗan nemi a ɗan samu wata hatsaniya, kuma Allah ba mu nasara dalilin ta an samu kusan daidaito, Allah ya daidaita abin ya gyaru. So za ka ji ta wadda ake maza maganin maza cani, dare bai wa 'yan maza tsoro, an gaishe ka garkuwan Nijar, ita mulkin ka baba mun gamsu. So kaga waɗannan suna daga cikin waƙoƙin da yau ko yaro ka ce ma za ka ji ya ce kusan waƙa ne, ka ji ya ce wannan ƙosai ne. So kaga alhamdulillah. Wato ni ka san a tsarin rayuwa akwai abubuwan da nake kallo, akwai wanda bana kallo. Abin da sa na faɗi haka, so har kullum abin da nake kallo shine nasara. Abin da ya shafi ƙalubale, to wanda abin da ya wuce ya wuce. Ƙalubale kan an fuskanci ƙalubale iri-iri, amma dai baya gabana kuma baya daga cikin abubuwan da zan faɗa. Amma nasara dai kan har gobe ina alfahari da irin nasarorin da na samu, domin wani ƙalubalen ya zama nasara da yawansu.
Saboda haka kallo nake yi, abin da ya zama na cewa ƙalubale ne ko wani abu ne, in Allah ya sanya ka samu nasara ka shiga ɓangare na daɗi, manta kake da wannan abubuwan, ko da kau kana jin su a ranka, to kana basar da su, domin nasarar da kake ciki ta riga ta ture wa'annan abubuwan. Wannan shine. To ai ba wai waƙar siyasa kawai nake ba. Duk wata waƙa da ka san ana yi a nan yankin mu, in ce ma inda ake magana da Hausa, musamman Arewa, ka fahimta, ko kuma da Hausa, ba irin waƙoƙin da ni ba na yi, in ma aure, in ma sarauta. Wannan ba wai ina abin nan ba ne, a'a, duka akwai su, ba wai babu su ba. So amma dai inda ka fi ƙarfi, inda aka fi ganewa, to babu irin waƙar da har ƙasidoji ma mukan taɓa, saboda ka san rayuwa yanda take. So wannan shine. Abin da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata baya wuce kawai yau in na wayi gari na tuna a irin yanda nake a baya, yau Allah ya kai ni matakin da a ƙasan nan, ba wai a jihar kai, amma Afirka ina daga cikin waɗanda ake nunawa. Wannan abin yana daga cikin abin da nake kallo wanda ba na tunanin zan iya mantawa da shi, duk da na san cewa yau mu ne, gobe ba mu ne ba. Amma dai babban abin da nake alfahari da shi a irin yanda na baro baya, a irin kuma yanda na tsinci kaina a yanzu, wannan ina ganin shine babban abin da nake kallon cewa ba zan iya mantawa da shi a rayuwata ba. Kuma ina ƙara godewa Ubangiji na domin shi ne ya kai ni ga wannan mataki. To shawarar da zan ba da a nan wajen shine, idan mutum zai shigo wannan harka tamu, to ya shigo ta da zuciya ɗaya. Kuma sana abin da nake so mutane su fahimta, mu daina tunanin cewar inda wane yake lalle lalle dole sai na je. Allah na iya kaddara ma sai na wuce wurin. Saboda haka mu shigo ta da zuciya ɗaya, ko mu sa ma ranmu cewa yin zami kuma sana'a ce muke so mu yi tsakaninmu da Allah, mu cire ƙyashi, mu cire hasada. Idan ka ga wani wanda yake nema ka taimake shi, ka kama ka taimake shi. Wannan ina magana ne akan waɗanda suka samu dama ire-iren mu ko na gaba da mu. To in ka ga wani wanda yake da buƙata ta ka dafa mai, to ka dafa mashi. Kai kuma ƙarami, kada ka samu ganin cewar ko ka fara samun wata dama ka ringa yi mana ƙasa da kai haka haka. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke dakushe nasarar mutum ko ci gaban mutum. Abin da yake ƙara haɓaka ci gaba, ka tsaya ka ga ka jajirce, ka taimaki wanda yake buƙatar taimako, wanda yake gaba da kai kuma ka tsaya ka ga ka bi shi, domin ka ga cewar ka ƙaru har wasu su ƙaru da kai kai ma. To gaskiya babu wata sana'a da zan ce maka ina yi, sana'a da nake yi, sai dai ba ka rasa ɗan wani abu da kake bayan fage ba. To wannan kuma abu ne wanda sirri ne, ba sai ka fito ka ce kana kaza kana kaza ba. Ai batun kamace za ni iya auren abokiyar sana'ata ta waƙa, ai to ban sani ba, kai mai tambaya kila baka da labari, domin ni ai na ma yi, ba wai ba ma zan iya zan ko zan iya ba. Na yi a baya, na auri abokiyar sana'ata ta waƙa, to kuma abu ne a bayyane yake. Wannan shine kaga ko batun zan iya auren ta ma ai ya wuce wannan, tunda har ma na auren. To gyaran da zan yi ƙoƙari in kawo a nan wuraren bai wuce na haɗe kan al'umma, na ɗora su bisa kan daidai, aka san abin da ba daidai ba. Wanda na ga cewar yana yin abin da bai kamata ba, to ni ba tsangwama, zan kira ka in baka shawara kuma in nuna maka cewa ga hanyar da ya kamata ka bi don neman mafita. Wannan ni ina ganin ban da irin gyaran da zan kawo face na bin mutane ta hanyar ɗora su bisa abin da kake kallon cewa ba daidai ba ne su koma daidai. In suna a daidai, ka ƙara cewa to su zage damtse akan wannan hanya da suke sama, su ci gaba da abin da suke.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.